الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa hikimarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mana ƙara haɗuwa a yammacin wannan rana ta Asabar. Yau muna 2 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan 11 shekara 2022 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunufanmu. Muna addu'a ga wanda ya rubuta wannan littafi na Muktasar na Akhdari da kuma wanda ya sharha din mai suna Hallul Masail. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya haskaka kabarrukansu da sauran bayin Allah musulmai. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu baki ɗaya. Yanwa musulmai, wancan sati da ya gabata a cikin karatu da muke, kun san mutum tara yake bai cika 10 ba. Akwai inda muke karanta ayar da ke cikin Suratul Isra'i, muka yi kuskure, kuma wani hikima na Ubangiji ta'ala, mu'jiza irin ta Alkur'ani, sai da na ji a raina cewa anya wannan kalmar da ta shiga ciki wanda a wannan bugun aka kawo, anya wannan yana cikin nassin Qur'ani kuwa? Sai da na ji wani iri a zuciya. To amma Allah da hikimarsa, nakan yawan cewa haka ne, sai ya zama ba wanda ya gyara a cikin waɗanda suke saurare, wanda yana da kyau. Shine amfanin abu da littafi, kowa da irin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya mai. Wannan shine albarkar da ke cikin addinin musulunci. Wani hafizin Qur'ani, wani Qur'ani din ma gangaren ne shi, baiwa ce wannan. Wani kuma masanin hadisi ne, kwararre ne a cikin ilmul hadith ko ilmul mustalahul hadith. Wani Allah ya ba shi baiwa kan ajarh wa ta'dil. Wani kuma faqihi ne, ya karanta fiqh sosai a masab ɗin da galibi muka yi karatu ko muke karatu a cikin masab ta Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Imamu Abu Abdullahi. Bayan wannan ma wani cikin mazahibul arba ne na Ahlus sunna din, Allah ya mai baiwa ya san waɗannan fagage sosan gaske. Wani kuma masanin luga ne, in ana karatu inda aka yi kuskure wajen abin da yake da alaka da nahau, shi Allah ya mai baiwa wajen yadda zai iya gyara wani wurare. Wani kuma balaga Allah ya bashi, wani yana da sanin mantiq, wani kuma ya san arudi, wani kuma masanin tarih ne duka, wani kuma shi a ilimin ma zamani gogaggen dan boko ne. In an zo wani fage ana magana sai kaga shi Allah ya mai baiwa mai yawa a wannan. Wannan musulmai Allah ya musu baiwa. Saboda haka idan ana karatu ku rinka sa hankalinku sosai akan ayoyin da ake karantawa, musamman ma ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya ji kuskure kar ya bari a shige. A wannan babun ba wanda ake mai mujamala, ba wanda ake mai kara a babi na Alkur'ani ko hadisi. Yan uwa, in ana tafiya shine amfanin ɗalibai su buɗe littafi. Shi akar makalla wurin nan kamar mun tsallake aya kaza, akar makalla wurin nan kamar ayan nan an manta an ce kaza. To duk wanda yake addini dan Allah zai karɓi gyaran kuma zai gyara. Wannan kuma baya sa mutuncin kai kasa, sai dai ya karu a wurin Allah subhanahu wataala. An gane wannan ka'idar ko? Kuma Qur'ani ma ya mana ishara akan haka. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam shine mahaifi na Annabi Sulaiman, haka ne ko? To kun ga akwai lokacin da Annabi Dawud ya yi hukunci dangane da wannan gona da Allah ya bayani mai yawa akan. Amma lokacin da ya hukunci, shi Annabi Sulaiman yana ƙarami, sai ya ga mutanen sun fito alamar kamar ba su gamsu ba, suna mai bayani ce inda ni ne ni ba haka zan yi wannan hukuncin. Ashe mahaifin ya jiyo shi sai ya ce dawo, zo kuma ku dawo.
In kai ne, ya za ka yi hukuncin? Ka duba fa ga nassin Qur'ani. Ya tambaye shi, ya ce in ni ne baba, yadda za a yi shine, tunda ka ce waɗancan su tafi da dabbobin nan, tunda dai wannan amfanin gona da suka ci abu ne da yake toho, to kamata yi su riƙe dabbobin su amfana da nonon dabbobin. In Allah ya sa lokacin wannan ya yi to amfanin gonan ya toho, su dawo musu da dabbobinsu, su kuma su riƙe amfanin gonansu. Sai Annabi Dawud ya sauka akan nashi hukuncin, ya karɓi hukuncin nansa. Kuma Ubangiji ta'ala sai ya ba wa hukuncin Annabi Suleiman fiye da wancan hukunci na Annabi Dawud. Amma sai Allah ya ce dukka ya ba su ilimi, amma ce ya fa fahamna ha Suleiman, haka ne ko? Amma sai Allah ya ce mai wa kullan ataina, sai Allah ya ce duka mun ba su hukuman wa ilma. Allah ya ce duka mun ba su hukunci, mun ba su ilimi. Kun ga duk yaban su Allah yi, amma sai aka bibita maganar Annabi Suleiman. Saboda haka abin da muka yi kuskure shine da muka ce inda Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila shine asali. Amma a wannan bugun sai malam ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqtan, ko ba haka ba ne? To na furta sai ne ta tunanin to ko wata ruwaya ce, ko ne hankali na ya shiga wani ce ko wata ruwaya ce. Da na duba sai na ga kai, to babu wa makatan a wurin. Ina fata an fahimta. In dai lafazin makatan ne a wasu wurare can daban, amma nan da ya babu. Wannan shine kuskuren da ne kuma ya kamata in faɗi, saboda karatu ne ake yi, Allah kaɗai ya san ina yake tafiya. Yasa da na yi kaga duk mai bibiya idan ya saurari wannan karatun ne zai ce to oke, wancan wurin da aka yi kuskure malam ya bayanin ga yadda aka samu kuskure. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Yan wa musulmai, shine mulahazar da dama na so na yi bayani akai. Kuma in kuna bibiya, in dai ba na manta ba, kamar mun tsaya kan hadisi ne ko mun karanta shi ko, inda nake cewa hadisin manik taba'a mala imri'in muslimin bi ghairi haqqin laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. Duk wanda ya yanke dukiyar musulmi ba tare da haƙƙi ba, zai gamu da Allah subhanahu wata'ala, Allah yana fushi da shi. Shine muka yi dogon sharhi dangane da masu cin iyaka da masu cin angon layi. Ina ga an yi bayani mai kama da haka. To sai mu tashi daidai inda malam yake cewa wa ammal akalu bi shafa'ati, amma ci da ceto, au biddin ko ci da addini, wa huwa min babi akali amwalin nasi. Akali ne ko ukuli ne a wurin? Akali ne ko? Yawa. Fa huwa min babi akali amwalin nasi bil batili, yana daga cikin babun cin dukiyar mutane da barna. Kuma Ubangiji ta'ala ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, haka ne ko? Kada ku ci dukiya tsakaninku da barna, Allah ya hana. Saboda haka yana daga ciki fal aklu bi shafa'ati huwa ma ya'khudhuhu al insanu min ghairihi ala an yashfa'a fihi lil gasibi ko li gasibin wa shibihi. Malam ya ce fal aklu, ci da ceton da ake magana a nan, ko ci da ceto da muka kawo a cikin wannan bayanin, shine huwa ma ya'khudhuhu al insanu, shine abin da dan adam ko mutum yake karɓa. Kaga malam ya amfani da lafazin mutum ko ma waye kenan, alkali ne, lawyer ne, a'a kai wani ne daban haka mai shiga tsakani. Min gairihi, zai karɓa a wurin waninsa, ala an yashfa'a fihi, dan ya cece shi, ligasibin wa shibihi, saboda fashi. Wato wani ne ya ƙwace ma abu kai, da ya ƙwace ma sai ya ce to yanzu zan karɓo ma, amma nawa za ka bayar? Na fata an fahimta. Irin waɗannan haramun ne. Kuma duka da jami'an tsaro, duk ɓangarorin wajibi ne wato su san haramcin haka. In za ka wa mutum abu kamar idan mene? Don Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu idan mutum ka taimake shi sai ya ɗauko wani abu ya ji daɗi sai ya baka, mai hukuncinsa? Akwai maganganun malamai dangane da wannan. Akwai wanda suka ce in kaga zai ba da ƙofa zuwa ga ya zama ko da yaushe haka ake, to laifi ne ka karɓa. Wasu kuma suka ce ana kiransa tabarru'i. Akwai malaman da suke da maganganu irin wannan, sun haɗa su layin mutumin da ya ɗauki bashi ya baka. Kun ga ai haramun ne bashi da ruwa, nassin Qur'ani da hadisai sun tabbatar da haka. To shikenan sai mutum ka bashi bashi, sai kuɗin da ka bashi ya je ya juya shi ya samu albarka mai yawa, da ya tashi mayar ma ya ji daɗi sai ya baka kuɗin ka cif. Bayan ka karɓa sai ya waro wani kuɗi ya ce ga wannan, ce na me kuma? Ce wallahi na ji daɗin wannan dukiya taka shine na baka wannan. Da yawa cikin malamai na mazhab na Malikiya sun ce ya halatta ka karɓa, domin tun farko ba ku yi sharaɗi da wannan ba. Shine za ku ga mai risala ya kawo a cikin Kitabul Biyu'a, ya ce ana kiransa tabarru'i.
Wato volunteer kawai kai, kaga ba kai ka ce ya baka, wanda inda ma bai baka ba kai da ma baka buƙata. To wasu malaman suka ce matuƙar ba za a mai da shi ɗabi'a ba, babu laifi. To irin waɗannan akawal ɗin na malamai in an zo babin shi ana duba shi sosai, amma dai abin da ya fi alkhairi shine ka ƙyale shi, kar ka karɓa, ka ce a je ka kawai, je ka, je ka, je ka, wallahi ni ne niyya, ka ce je ka kawai, saboda kar a buɗe ƙofa na aikata wancan harami ne. Domin ita shubha haka take, karra'i yar'a haula hima yushaku an yarta fihi, kamar mai kiwo ne yake kiwo gefen makiyaya, sauran kaɗan ya afka ciki. Shi yasa Allah ya ce, ai manzo Allah ya ce mu nisanci shubha, sallallahu alaihi wasallam haka ya ce a nisanci shubha. An gane ko? Ita wannan shubha din ta zama kamar haram ne, ma'ana takan yi kama da haram ta wasu fuskoki wato da yawa. Shi yasa ya ce faman ittaqa shubhata faqad istabara li dinihi wa irdihi. Duk wanda ya nisanci shubha to ya kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Kamar ka je ka sai abu sai ka ce ba gyara, baya daga cikin sharadi in ka sai abu ka ce a ba gyara. Mutane masu alwara wanda suke da tsantseni ba su haka, baka buƙatar ka ce gyara, ina auna ma. Waznu bil qisas al mustaqim, Allah ya ce ku auna da ma'auni wanda yake na miƙaƙƙe na adalci. To tunda wa auful kaila, ku cika ma'auni na nauyi ko na abin da duk ku cika, to an cika ma, to me na maganar gyara? Me ka maganar gyara? Wanda baka tsammani ma sai ka je na cewa ai mai gyara, ba za a mun gyara ba, me na gyara, me za a ma, me zai kara ma to gyara? Ina fata an fahimta, bai kamata ba. To amma shi ma daga cikin shubuhat, an gane ko? Sannan ko mutum ya riga ya nemo ya ma aiki ka biya shi, sai a ce akwai la'ada ciki akwai la'ada waje. Waye ce? Waye ce? Inda za ka tambaye mutum ka ce waye ce, a ina a shari'a cikin Kitabul Biyu a waye ce? Yawa in dillali ya sa ya nemo ma abu, abinda shari'a ta ce shine ni ne nake son abu, sai na zo na same ka na ce ina son wuri, ko gida ne zan shiga a matsayin haya, ko wani abu nake so in saya, sai kai wahala ka nemo mu, kai da kai wahala ni ne zan biya ka. Amma shi wancan kuma sai in ƙara zuwa wurinsa bayan shi sai da kayansa zai, sai in ƙara karɓa, la'ada ciki da waje. Laifi ne yan uwa musulmai, duk da mutane sun saba ba zai hana a ce musu laifi ba ne. Domin ka je wurin Allah kana cin halal ya fi alkhairi ka rayu a cikin abin da haramun ne. Haka ne? Amma ya halatta kai wa mutum dillanci ya biya ka. Ina ƙara nanata kar wani ya jiyo ne ya yanke mun magana. Ya halatta ka je kai wahala a biya ka saboda musulunci addini na adalci. To amma me yasa za a karɓa daga ɓangare biyu? Ta ya za a iya zama haka? Ka karɓa a can, ka karɓa a nan, wa kawa aikin gaba ɗaya? Ko shi ma wancan ka mai aikin ne? To ya za ka mai aiki bayan wanda zai sai da abu ba buƙatar a karɓi wani abu a wurinsa a shari'a? Kuna gano nan bayani? Ku karanta tarihin ciniki. Wanda zai sai da abu ba buƙatar a karɓi wani abu a wurinsa, yana musulmi, kawai sayarwa zai a bashi kuɗinsa. To shi ma wanda zai saya ba buƙatar a karɓi komai a wurinsa sai abin da ya zama kai ya sa aiki, muna kiran shi salam, sautu. Shi yasa aka ɗauki wannan aikin kamar sautu, kai na ba aikin ka nemo mun kaza ina so. Allah ya sa an fahimci wannan. Kawai ne zama na nemo mun ina so. To tunda na ce ka nemo mun ina so kenan dole ne mene? In biya ka mana. To shi kuma wancan wanda aka saya, sai mu dawo wancan magana ta baya. In shi ne ya ji daɗi a ransa, kai ne sanadin sayar da kayansa da ya ƙi sayuwa ko kuma har yanzu ba a saya ba, sai ya ji daɗi sai ya ɗauki wani abu ya mene ya baka, sunan hitabarri, za ka iya karɓa. Ka gane wurin ka karɓi kuɗi ta hanya ta wurare nawa? Biyu. Wancan an baka shar'iyyan akan shari'a ne an baka, wannan kuma tabarru'an ya baka. Ai ba wani mushkila a cikin wannan magana. Allah ya samu dace. Saboda haka sai malai yake bayani yake cewa to sai mutum ya kiyaye haka, wa shibihi da makamancin haka. Wal aklu biddin, ko ci da addini. Me ake nufi ci da addini? Masalan sai malam ya ce misali at-tazahuru bil istiqama was salah. Allah ya tsare mu. Mutum farko zai bayyana gare ku ne da cewa shi mutum ne mai addini, wasala mutumin kirki ne. In ma ya zo irin wannan zamanin ne akwai alamomin da an ga mutum a bisa al'ada al'ummarmu na ƙasar Hausa, kai ba ma ƙasar Hausa ba, daga nan har yankin yan uwan musulmai Yarbawa zuwa yankin Kogi, duk ɗaya ne wannan al'ada. Duk wanda a ganhi da carbi da rawani da doguwar riga, zahiri abin da ake kallo mutumin arziki ne. Haka ne? Na ce haka ne? To shikenan, kaga yanzu za a baka masauki, za a girmama ka. Ba mamaki wani saboda yana son, yana ganin cewa akai mutumin kirki na, irin tarbiyyarsa da aka bashi da malaman yankin sun ɗora shi akan in kai hidima ga mutumin kirki kai ma za ka samu alkhairi, kaga zai tama hidima. Ashe kuma Misali aka yi rashin sa'a, ba wai muna da zato nake ba, sai aka yi rashin sa'a ashe ƙasar gumin jahili ne. Bayan jahilcin sai aka haɗu kuma da 419, ma'ana ƙila yana bokanci a fakaici. Kaga yanzu zai ci da addini ko? Domin duk wanda ya gan shi zai kyautata mai, ya bashi abu ne da sunan mai addini. Wannan akwai masu yi da wannan. Akwai wanda su kuma sosai za ka gansu komai da komai sun iya karanta ayoyin Alkur'ani mai girma, sun iya karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da shi suke cin abinci sai sun yi ƙarya. Su je wajen mai mulki su kawo ayoyi da hadisai su ce ranka ya daɗe, dama Allah ya yabi irin ku. Ko a ina Allah ya yabi irin su? Oho, manzo Allah ma ya bayani irin ku ne irin salihan bayan da aka ce ƙarshen zamani dama kuna nan. Kuma duk kuɗin sa ake so a karɓa ake wa wa'annan ayoyin wannan fassara su. Sannan sai ya ɗauki kuɗi ya bayar, sai a tashi. Kaga ci da addini. Abin da ya kamata kawai a same shi a gaisa, assalamu alaikum warahmatullahi, ranka ya daɗe, akwai masallaci da za mu gina, muna buƙatar agajinka, kuma ya tabbata masallacin za a gina. Idan ya zo ya ce to a gaya mai abin da ake buƙata, duk abin da ake buƙata idan ya ɗauka ya bayar, duk wanda ya ɗauki wani abu ya ci a ciki sai ya biya gobe kiyama. Da ka yi wannan gara ka cire kunya ka ce ranka ya daɗe, kaga aikin nan na bar nawa aikin na zo ina wannan aikin Ubangiji ta'ala, amma ina so ranka ya daɗe ka yi haƙuri, kar ka ce ba ni ma dai ina da abu na dan bani wani abu dai ko dan a gida zan ci. Ko yayi tsaki ya ɗauki wannan ya baka shine halal, amma wannan na masallacin ka ce sai ka biya gobe kiyama. Yasa masallaci ba a gadan sa, hubusi ne na ko na duk musulmai, ko rusa shi aka in ka ɗauki wani abu ka kai gidanka sai Allah ya tambaye ka. Jama'a kuna gano wannan ka'ida? Dole mu wa musulunci mu kyakkyawan fahimta don mu tsira a wurin Allah azza wa jalla. Ina fata an fahimta. Saboda haka shi yasa irin waɗannan bayanan mutum zai ji su sosai, ci ah to yaya ihtiyalan ala amwalin nas, kana haka ne dan ka ci, shine ihtiyalan, dan ka mamaye dukiyar mutane. Sai mutum ya je, ko kuma misali ka je ƙasashen da ake ganin suna da kyauta sosai, sai ka je musu da hotuna ko irin Larabawa nan ka nuna musu za mu kaza za mu kaza, sai su ce Allahu akbar. Ila ma ka dan iya larabci haka ka dan musu ce Allahu akbar, ila ma har hawaye kake kana zubar da hawayenka. Amma Allah shine masanin zuciyarka, tunda Allah shine ya sa abin da mutum ya boya cikin zuciyarsa. Dama Allah ce ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukfi sudur, ya san maha'intan idanu da abin da kira suka buɗe. Maha'intan idanu mun yi fasara a baya can ko su waye. To saboda haka sai a ɗauki kuɗaɗe da yawa a baka, in ka zo sai ka soke aljihunka, gobe kiyama sai ka yi bayani inda ka samu. Ba a san ci da addini. Abin da ake so shine mutum ya je ya sana'a. Kana malami ka je kai sana'a. Idan mutane kana karantar da addini suka ɗauki dukiyarsu suna jin daɗi suka baka ka ci, hani'an mari'an, halal ne wannan. Wannan ana kiran shi tukuici, sun ji daɗi ne. Manzo Allah ce man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'u, duk wanda ya muku aikin kirki kuma ya tukuici. In ba ku da abin da za ku ba sai kuma ya addu'a na alkhairi. Wannan sanannen abu ne. Mutum yana ƙaunar ka, yana ganin kai malamin addini ne, yana kana da mutunci a wurin, sai ya ɗauki wani abu ya baka, duk ya halatta wannan. Ko ya je ma hidima gidanka, duk ya halatta, zai samu lada kuma Allah zai bashi. Domin girmama malantan ko malamai yana da alaka da girmama shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda malamai magada annaba ne. In wannan ne ba inda shari'a ta zargi haka. Allah ya sa an gane wannan. Ba inda shari'a ta zargi wannan. Ba a so ma a bar malami a wulakance har a sa ya samu ƙofar da zai zama yana bokanci ko yana barin tafarkin Allah. An fahimci wannan ko? Kowa yana ci a gidansa mai daɗi, kowa gidansa mai kyau, amma malamin ku kuma sai zama ba haka ba, bai halatta ba, saboda akwai tozarta ilimi. Sai a mutunta shi, a mutunta 'ya'yansa. Ka karanta tarihin magabata, har 'ya'yan malaman girmama su suke yi don su samu albarkacin karatu. An gane wannan? To shi wannan duk bai da alaka da ci da ceto. Akwai wani malami da aka taɓa ba da labarinsa irin wannan, wallahu a'lam, amma wani babban malami na ji ya ba da labarinsa. Yana karantar da mutane, ranar toilet ɗinsa ta cika, amma ka duba duk almajiran nan, ga toilet ɗin malam ta cika. Haka ya ce a yi haƙuri da Allah, zai je ya kira wanda zai gyara mai toilet, kuma an zo ɗaukar karatu. Haka ya je nemo wanda zai gyara toilet. Ana wannan sai wasu almajiransa suka shigo, sai suka tambaya suka ce malam, suka ɗan jira shiru, suka yi suka tambaya suka ce malam har yanzu ya ɗan yi jinkiri bai fito ba. Sai aka ce musu ai malam ya je neman wanda zai abin nan. Suka yi tambayi iyalan, suka yi sallama, suka tambayi iyalan, sai iyalan suka ce ya je nemo wanda zai kwashe toilet ɗin gidansa. Suka ce subhanallahi. Sai suka ce da matan kowace ta shiga cikin ɗaki, ka san da yadda yake.
Kowanne kawai sai ajiye littafin, sai ya ɗaure kwankwasansa kawai, suka yashe toilet ɗin tas, suka cire itacen, kasan yawanci itace ake sa, suka share, suka komai, sannan suka mai da itacen, suka kwashe toilet ɗin, suka kai shi waje can bayan gari suka zubar, inda ake ɗan zubar da shi haka, suka gyara. Da ya zo sai ya tambaya, ya ce ya je shi ma bai samu wanda zai aikin. Ina aka kashe ayal almajiran ka wani da wani da wani su ne suka ba wannan. Shi ne ce Allah ya musu albarka, ya musu addu'o'i, da addu'o'in da ya musu sai da ya bi su, kuma ya bi zuriyar, yana so ya bi zuriyar. Suna daga cikin zuriyar da suke da manyan malamai a cikinsu. To kaga irin wannan, sai kaga mutum da mota fu ya zo ya shige, ko kuma karatun kai ke zuwa ya dago malam, salamu alaikum, a da lafiya malam, adalla. Ba zai iya tsayawa ya ce malam ina za ka je, ai ba ka iya baka motarsa ba, balantana ya ce shi imaninsa ba zai iya karɓar wannan ba. Kawai bai rage ma hanya ne, to sai me? Baya gudun in ya sharar masallaci ya na kasuwa. Ya gani. To irin waɗannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane gaskiya su zauna su yi nazari akan shi sosai. Amma ba haka kawai malami ya mai da kansa shi baya sana'a baya komai, bai halatta ba. Ina fata an fahimta. Ba ku ga abin da kafirai suka zargi annabawa ba sai zama yabo ne, amma su zargi suka yi. Mali hadar rasul ya akulu da'am wa yamshi fil aswaq laula unzila alaihi malak aw yakuna ma'ahu nazira. Wani irin annabi ne wannan, yana ci yana sha kuma har yana shiga kasuwa ya kasuwanci. A ka ji su kafa suka yi. To ya annabi ba zai ci abinci ba, ya annabi ba zai kasuwanci ba? To kenan ana so ko da kasuwancin za ka yi shi dace da mutuncinka, ka sa wani ya zauna ma. In gona ce ka je ka yi noma, in kiwo ne ka yi, in kaza ne duk ka yi. Jama'a kun gano wannan ka'idar? Idan mutum yana yin waɗannan abubuwa za su taimaka mai, ba zai zama economical parasite ba in the society. Haka ne ko ba haka ba? Ya zama kana da means, za ka iya zuwa wasu wurare ka je ka nema. Wallahi yan uwa musulmai, mu waƙa mu faɗa kan irin waɗannan abubuwa. Malami ne kai, to ka je ka nema, kar ka damu, Allah zai sa albarka a ciki. Na fata an fahimta. In baka da shi kuma ku shiga wani, to mutane su taimake ka, domin in ka fito rana su ne suka fito rana. Allah ya sa mu dace. To shine malai yake bayani, yake cewa fayuda li ajalihi, sai a bashi saboda wannan, sai a bashi saboda wannan wato matsayin nasa. Sai kuma yake cewa wata ruji tijaratuhu li ajali baraka almazaqumatin wa huwa ma hada jahilun munharifun. Za a bashi saboda wannan, sai kasuwancinsa ya zama yana haɓaka saboda albarka da ake rayawa. Yana raya cewa a tabarruki, sai su rinka tunanin kamar al'amarin su zai haɓaka, shi kuma kasuwancin na wannan abin da yake zai haɓaka. Wa ma hada jahilun munharifun, duk da haka kuma jahili ne, munharifun karkatacce. Al-inhiraf da larabci shine karkacewa, ya zama you are so misleaded by shaitan, shine al-inhiraf. Munharifun mutum karkatacce. A nan cikin garin nan akwai bawan Allah da muna karatu littafin kitabu dahawiyya na Imam Abu Jafar ad-Dahawi. Muka zo kan irin wannan aikin bokancin da illolinsa. Na taɓa gaya muku, zan maimaita bayanin. Sai ya limami ne ma, da muka fito ya rantse mun da Allah, ya ce kaga gida kaza, ya nuna min gida a cikin garin Jos ɗin nan. Su wanda muke yin karatun da su sun san unguwar, ina fata an fahimta. Sai ce kaga wannan gidan? Ya ce eh. Ya ce wallahi gidan nan, wannan bayanin da kake yayi daidai da wani abu da ya faru a gidan. Na ce to me ya faru? Sai ce wallahi wanda abin ya faru da kansa ya zo ya gaya mu, ana bin shi kuɗin haya, kuɗin ya kare, aka baka ce kaza kaza, ce ku kwantar da hankalinku, zan yi tafiya, in na dawo zan biya ku. Sai kama hanya sai tafi Abuja. Shi yake gaya wa wannan limamin irin ko wannan din da yi da suna addini, kun ga ci da addinin ko da ya je ce kawai sai ya samu wani dogon carbi ya riƙe, wani irin shiga dai haka, shi a dole malami ne. Can sai ga wata mata musulma ce da motar ta irin mai tsadan nan, ban san wace kalar mota ba ce, tunda ba nasi ba ne, ba dole ba ne sai mun san wace kala ne. Na fata an fahimta. Saboda haka na zuwa kawai sai tsaye da ita. Shi fa bai santa ba, ya ɓata rai, tsaye da ita da carbinsa yana ja. Ta ce lafiya malam? Ya ce, ya nuna ga inda zai dan abin nan tukuna. Suka shiga mota, sai ya fara gaya mata ai su aikinsu suna yin aiki ne inda in aka yi aikin Allah da kamar yankan wuka. Sai ta ce to ai dama irin wani tafiya ne ma kenan. Ce to ba komai. Ta kai shi gidanta.
Ya ga tun da ya samu wannan, ya ce to shikenan. Ana kai shi gidan, sai ya ɗan tattaro wasu almajirai, aka yi sauka. To kai ne kaga ana karatun Qur'ani, kaga ai zaka ce a ai alkhairi kenan tunda ana karanta littafin Allah. Ta ɗan kawo wani abu ta bayar, ya ɗan raba almajiran wani abu, ya soke ragowar aljihunsa. Sai ya ce mata to ba yi komai ba. Kaga tunda inda jahilci ya motsa kenan, a karanta Qur'ani ka ce ba yi komai ba. Sai ce to ba yi komai ba, za dai a yi aiki. Ta ce to yanzu mala ya za a yi? Ce to ina da wani sharaɗi guda ɗaya. Ya ce shi asali wani waliyi ne, yadda ka ji haka ba Allah ne na gaya. Ya ce shi da kansa ya zo na faɗi, bai ji kunya bai na gaya. Ya ce shi wani waliyi, iyayensu irin waliyan nan ne kaza, shi ma duk jikansu ne kaza kaza. Yana sai ta yi haƙuri, su in za su yi aiki, hey, kwanaki ma bai ci abinci ba. Ta ce to, ce kar ki soma ki kawo min abinci. Ya ja mata kunne, zai yi kwana 3 yana aiki amma babu abinci. Ya ce illa iyaka abin da nake so kaɗai ruwa, kuma ki samu ruwa mai sanyi. Ashe gogon naka hikimar da ya shi ne ɗan wannan kuɗin da ta bashi, da ya fita ya samu kilishi, ya samu mai kyau, ya saya, ya kunshe, ya ɓoye, ya zo da shi. Da ta bashi ɗaki ta nuna mai, ya samu wani wuri ya ɓoye kilishin. Ya ce kuma kar ta soma ta zo wurinsa sai kwana 3, sai ta zo lokacin an gama aiki. Ita abin da ya bata mamaki shine wannan irin waliyi ne shi baya cin abinci. Ba ta san shaidani bane ba waliyi ba. Kaga kawai je ya ɓoye da carbinsa da komai, shi a dole addu'a yake. Cikin dare sai ya ɗauko kilishi, in ya ce ɓoye sai ya sha ruwa, sai ya ɓoye kilishi ya gyara bakinsa, shi kenan. Kwana ɗaya ta ga ba wani alama yana buƙatar abinci ko ya kira ta kaza kaza. Kwana biyu, kwana na uku sai ta zo. Ta zo ta da shi ya gyara cikinsa tsaf, ba ta ga alama wurin da ake cin abinci ba, ya gama cinye kilishin. Shine ta ibo maƙudan kuɗi mai yawa ta bashi. Kaga ya cuce ta, ita ma kuma ta faɗa tarko saboda rashin fahimta na aƙidar sunna ko kun ga da ta faɗa. Shine bayan ya karɓi kuɗin da ya zo sai da ya biya haya na shekara 2, ba na shekara 1 na shekara. Kaga kenan bayan ya biya na shekara 2 ba a san me ya riƙe kuma a hannunsa ba. Shine yake gaya wa malam ɗin, ya ce malam kaji ka san Abuja nan aka je kaji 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 da sauransu, kana malamin addini mutumin kirki, sai ana kallon ka kai ta wulaƙanta, ba mai kula ka. Amma wanda ya kware wajen iya fa wannan sai gana ta mai hidima. Ba ga mawaƙan nan da suke karɓan kuɗi a wurin 'yan siyasa ba, matansu da mazansu. Ba ga 'yan Kannywood yadda suke karɓan kuɗaɗe ba, su zagi malami, su zagi iyayen duk wanda suke so su zaga, su zagi masu mulkin, su zagi waye, ba kuɗaɗe ake ba su ba. Haka ne ko ba? Su yi kyautar motoci, su yi kaza, in kai magana ma su ce hasada kake musu, su zagi malami. Kun ji zamun da aka yi. Amma wanda suka riƙe addini kuma sai dai kai haƙuri, sai ka zama ka kabira ala jamra, kamar ka riƙe gaurashin wuta ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mai kare mana imani. Saboda haka mutum ya kiyaye ci da addini. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khuduna arda hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana. Ubangiji ta'ala ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai waɗansu mamaya suka maye gurbin waɗancan da suka shige. Warisul kitaba, suka gaji littafi. Wasu malaman tafsirin suka ce suka gaji at-taura. In ka karanta tafsirin Ibn Kasir ko tafsirin Imam al-Qurtubi, Jami'ul Ahkamul Qur'an, za ga yadda aka fassara aya. Wannan aya tana cikin suratul A'raf. Ya'khuduna arda hadal adna, suna karɓan wato wani kaso ko kayan duniya, shine arda. Abinda yake nufi shine kamar kace kadara ko wani abu ne wanda yake na moriyar duniya. Na wannan hadal adna, sai Allah ya kira duniya kaskantacciya. Haka Allah ya kira duniya a nan wurin al'adna, kaskantacciya kenan. Allah ya ce suna karɓan ɗan wani abu na duniya a cikin wannan wuri kaskantaccen wuri. Ya ƙuluna sayughfaru lana. Kuma wani ha'inci, in sun karɓi rashawar, kamar yadda na ga tafsirin Ibn Kasir ya kawo akwal na malamai, Mujahid ya yi magana, wane ne ya yi magana, duk ya kama ganin malamai. Wasu suka ce cikin Banu Isra'ila ne suka rinka cin rashawa in aka ba mutum alƙalanci game da suka kuje ku duba tafsirin. Sai su karɓa, sai su ce za a gafarta mana, ai ba komai. Sai mutum ya sako ya ce ba komai, za a gafarta mai. Wa in ya atihim ardun mithluhu, idan wani wato kayan duniya din ya ƙara zuwa musu bayan da sun ce sun tuba ko sun bari, sai kuma wasu ga kamar misali mutum ya ce ya tuba da barna, da ya karɓi 100,000, Sai kuma can aka ɗan biyo ta bayan gida, sai aka kawo mai miliyan 1. Sai shi ɗaya zungure ke ce ka ƙara tuba gaba, ai ba komai, ai ba kanka aka fara ba. Ka san shi ɗaya na da hanyoyin makirci. Inna shaytana lakum aduwwun fattakiduhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. To shikenan sai ya ƙara karɓa, ya akuduhu, sai ya karɓe shi. Sai Allah ya ce alam yu'khad alaihim mithaqul kitab, shin waɗannan ba a ɗauki alƙawari da su ba na littafin su, cewa a cikin abin da ke cikin littafin ba an rubuta ba, Allah ya rubuta Allah ya ƙulu alallahi illa alhaqqa, kar su faɗi komai akan Allah sai gaskiya, wa darasu ma fihi, kuma sun karanta abin da yake ciki sun gane, wa darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Allah ya ce gidan lahira shine mafi alkhairi ga masu tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala yake gaya musu ya ce afala ta'qilun, haka ne ko? Ragowar ayar kun duba, afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba? To da wannan sai Ubangiji ta'ala yake bayyana musu cewa ai tun farko an yi da su cewa kar su faɗi komai sai gaskiya akan Allah subhanahu wataala. To su ne suke canza ayoyin Alkur'ani dan ya dace, dan su sai da shi liyashtaru bihi samanan qalila. Sukan yi haka dan su samu wani abu na duniya. Wa qala rahimahullah, malam yake cewa wa ya haruma alaihi ta'kiru sala, haramun ne musulmi ya jinkirta sallah an auqatiha, har lokacin ta ya fita bai yi ba. Baya halatta musulmi ya ƙi yin sallah sai lokacin ta ya fita. Wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, baya halatta ya aboki da fasiki. In kai aboki da fasiki zai bata. Kai ba barawo ba, me ya hada ka da barawo a matsayin aboki? Baka caca, me ya hada ka da dan caca? Da yawa zaka tadda wasu yan matan kwata-kwata ba mazinata ba, amma kawaye suka mai da su mazinata. Za su fara koya musu zuwa club, zuwa reception. Kana da yarka sai ka bata daga nan ta tafi Kano, wai ta tafi bikin kawarta. What does that mean? Me kake nufi haka? Ai ba komai, ai ka san yin rayuwar nan, ka a ce ba mata kara ba. Kai baka tunanin, baka kishin kanka da zuriyarka. In duk abin da ɗa yake so ai baya so ba za a mai ba, to ai ba za a mai tarbiyya. Ai dukkan mu da ba mu samu tarbiyya ba kenan, dukkan mu a nan. Ai da za a ce dukkan mu mu faɗi lokacin da iya muke mana tarbiyya, ai akwai abubuwan da ba ma so suke matsa mana. Ko wasa da muke na yau da kullum, in suka ce mu bar wasan mu dawo gida, ai a ɗabi'a ba ma so kenan. To amma kuma yanzu muna tuna sun mana me? Sun mana gata. Yanzu muna jin daɗi gare da suka hana mu. In sun ban ma lokacin ba mu da hankali kenan. Ba shine fasarar ba, shine ma'anar. To yanzu galibi masifar da muka shiga shine iyaye suna tsoron 'ya'yansu. A da kuma ɗa yana tsoron mahaifa ne, ba ma mahaifansa ba, yana tsoron abokan mahaifansa. Haka ne ko ba? Dattijo guda ɗaya a unguwa in ya faɗa kowa sai ya ji. Kai ku bari ko su waye waɗannan, haka kawai zai ce sai ga kowa ya gudu. Amma yanzu ba, in ka zo da kayanka, in kana so ka gane da gaske maganar da nake faɗin nan ka fahimce ta sosai kuma da gaske haka ne, ka ratso unguwarku da kayanka kana riƙe da shi a hannu. In aka tayi jarabta inda za ka gane tarbiyyar 'ya'yan unguwar ya samu ko bai samu ba, za ga galibi duk 'ya'yan abokanka ɗaiɗaiku ne za su ganka da kayan su karɓa. Sai ka zo ƙofar gida 'ya'yanka da ka haifa su karɓa. To ina tarbiyya? Wanda a ka'ida wannan mutumin ko ba musulmi ba ne, aka ce dattijo ne shi ko tsoho ne shi, ga furfura ga komai ya taho da kaya, ya kamata musulmi ya karɓi kayan ne ya kai mai gida. Haka ne ko ba haka ba? Ya kai mai gida albarkacin shekarunsa da rauninsa. To kun ga wani abubuwa sai mun zauna mun wa kanmu faɗi, yan uwa musulmi. Wala mujalasatuhu, ko zama da fasiki, zai wannan zaman zai ma naso. Sai malam ya ce rigari darura in dai ba da larura ba, kamar zaman mota. Wala yatlubu ridal makhluqina bi suqudil khaliqi, baya halatta mutum ya nemi yardar ababan halitta wajen sabawa Allah mahalicci. Karka gamsar da mutane dan ka saba Allah, ko waye ko mai mulki ne, kar ka gamsar da shi kamar abin da yake so dan ka saba Allah, ka rabu da shi. Karka gamsar da kowaye naka, iyayenka ne, ƴaƴanka ne, su waye, dan ka saba Allah, ba a haka. Kowane ne, ƙungiyar da kake ciki ne, mazhaba da kake ciki ne, ko ma me kake ciki, kar ka gamsar da wannan abun, amma abin da kake yi kuma ya saba Allah, kar ka yadda ka yaka, domin gobe kiyama ba za su amfanar da kai a wurin Allah da komai ba. Ranar da Allah yake tuhuma ka ba za su iya kare ka ba, ba za su iya kare ka ba. Imanin ka yi ƙarfin da ba za ka iya saba wa Allah saboda wani ba. Karka yadda ka sai da lahirar ka dan duniyar wani. Karka yadda duk alaƙar ka da shi, kar ka yadda. In ka yaka za ka zauna lafiya.
Malam ya ce qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ta'ala yana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzo suka fi cancanta su yarda da su. Kun ga sai zo da ifradi, an yurduhu, su yarda da shi, ma'ana su yarda da Allah. Suka yarda da Allah, sun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. Ina fata an fahimta. Saboda haka a fahimci wannan, in kanu mu'minin, in dai su mu'mine ne. Albayan, sai malam ya ce bayani, ya'ani annahu la yajuzu lil mukallafin an yu'akkira as-salata an awqatiha, faman fa'ala dhalika bihaythu lam yu'addiha fil waqti al-ikhtiyari wala daruri bi ghairi udhrin maqbulin faqad asa Allah ta'ala. Malam ya ce annahu la yajuzu, baya halatta, lil mukallafin, ga balagage, an yu'akkira salata, ya jinkirta sallah. Baya halatta ka ƙi yin sallah azhar da la'asar sai can magariba. Wai hujja shine kana kasuwanci. Kaga mutum yana dako, kaga mutum yana tura baro ɗinsa, yana neman halal ɗinsa, gwanin sha'awa mala. Dan ba abun kunya ba ne, mutanen kirki da yawa sun yi, amma abun mamaki kuma sai ka jefa kanka cikin bala'i, a kira sallah azhar da la'asar ba a yi da kai. Ga kuncin rayuwa, ga rashin bin Allah, bai kamata ba. Ko ba ka bayan wa musulmai? Tunda ka samu kanka wani jaraba, ba sai gode wa Allah ba? Ana kiran sallah kai sallah, wannan wajibi ne. Ana kiran sallah da ka zo ka da wani masallaci za a yi sallah haka, maza ka je kai alwala ka bi su ku yi sallah, ka samu wannan lada ne. Shine mala yake bayani, yake cewa kar ka yadda lokacin sallar ta shige ka. Fa man fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka, bi haythu lam yu'addiha, ta inda bai ba, wato bai yi sallar ba, fil waqti, a lokaci, al ikhtiyari, lokaci zababbe, wala daruriyin, kai a daruran ma, lokacin daruri ma. Kun san dai mun ka karanta lokacin sallah ko? Akwai al-muktari da lokacin sallah, akwai ad-daruri, daga nan sai qada'i kuma. To duk mutum bai yi sallar ba, sai ka je ka tada shi wai ya zo yana hada azar da al'asar bayan rana ta faɗi. Wanda akwai malaman da suke ganin cewa ma in ka bar sallah da gangan ta shige ka, ka bar musulunci. Wasu ne daga cikin bayan Allah suka ce a baka bar musulunci ba, sai dai a tambaye ka me yasa ka bari. In ka yadda wajibi ne ka yi, sakacin ka ne da sauran. Suna ganin mutum fasiki ne, layinsu ɗaya da ɓarayi, layinsu ɗaya da mazinata, don ya aikata kaba'ir da gangan baka bari lokacin sallah shi ke bala'i. To sai mutum yana kallo kawai sai ƙyale. Malam ya ce ba tare da wani uzuri makabul ba. Me uzuri makabul da in sallah ta shige za a ƙyale ka? Kamar misali, ba ka da alwala, ka san ko za ka yi taimama, kuma sai 'yan fashi suka zo, sai ku shiga mota kuka gudu, kuna ta gudu har rana ta faɗi, ba ku yaza da al'asar ba, kuna da uzuri. Ko ka manta, kana da uzuri. Ko bacci ya ɗauke ka, kana da uzuri. Dukkan wannan uzuri ne, duka shari'a ta ɗauki wannan matsayin uzuri. Kana tunawa kuma, kafara shine kai sallah ne. Kana cikin aminci kuma, sai ku tsaye da sallah. Wa zikrullah, ku ambaci Allah kamar yadda Allah ya sanar da ku, ma'ana ku je ku yi sallar kenan. Dukka shari'a ta zo da waɗannan bayanan dake dake. Amma haka kawai ka ce baka da tsarki yasa ka ƙi yin sallah, to ai kai baka fahimci addinin ba kenan. Gari ya waye, ka tayi da janaba, ruwan kuma yana da sanyi, ba za ka iya amfani da shi ba, sai ka bari sai rana ta faɗi ta fito tukunna sannan kai sallah, ai ka aikata barna. Ya kamata ka yi inda kana zuwa makaranta? Ka yi taimama. Ana yin taimama saboda tsoron amfani da ruwa. Kana da janaba, sai ka yi taimama ka yi sallah. An fahimci wannan bayani? Ka yi taimama ka yi sallah. Idan gari ya waye ka ɗora ruwa, an kai wanka, ba za ka sake wannan sallah ba, sallar ta yi. Ya ake taimama? Ka tafi makaranta. Ina fata an fahimta. Ai mun riga mun yi shi a nan ba ɗaya ba biyu ba. To yi sa muka ce mutum ya tafi makaranta. Irin wannan abubuwan kana ganin su kaman ƙananan abubuwa, manyan abubuwa ne, amma sai ga da yawa an ji kunya. Sai ka tara musulmi 100, in dai ba sa zama a ba su karatun addini, sai inda za ka ce kowa ya ma taimama, amma kowa ka ja shi shi kaɗai ya nuna ma yadda ake taimama. To wani fa sai dai a yi haƙuri. In ka ba shi dama ma sai ga yana ƙoƙarin ya tunkaro wajen bakinsa, zai kuskura baki. Sai dai ka ce ya haƙuri, ya haƙuri, kar ka yi, kar ka yi, na yafe. Sai ka yafe mai. Allah ya sauka. Na taɓa baku misali, na ce in mutum zai shekara 30 yana shiga mota, baya iya mai da shi direba sai ya koya. Haka ne? Typical example kenan. You will never be a driver just as a result. Kawai saboda kawai kana shiga mota, because you are entering motor, shikenan ba za ka taɓa zama direba ba. Kuma akwai abubuwa ma na sharholiyar duniya, Sharholiya fa ba ka iya zama ƙwararre don kana kallo kamar ball. Nawa za ga an nuno mutum har yana musu gyara a ciki, da wani zai haka da ba a ci mu ba. To kai shiga mana kar a ci. Kuma in ya shiga ba abin da zai iya yi, kila ma da ya fara haki sai da a fito da shi. Amma wancan gashi ya ɗauka ya kai ta ragar yasa ya fito ya kaza, kar wani kuma ya ji wani ce malam koya abu nan ne. Ina ba da misalin da kowa zai iya gane ce. To amma kana gefe kana gyara, kana tsaki, kana faɗa, kana yaron nan ya wulaƙanta mu. Ka zo ka samu mutane kana ta musu faɗa inda ka san mahaukaci na ta magana. Irin wannan abin da ake ai bai kamata ba. Yaron nan haka muka je muka sai da shi miliyan 10. Kai da wa muka sai da shi miliyan 10? Wai sun je sun sai da shi miliyan 10. Mun ce a ba mu kayan mu, mun ba da aransa ma yanzu za mu karɓi kayan mu. Kana nan talauci yana ɗame ka a Najeriya, kana wai kun sai da ɗan ƙwallon miliyan 10. Allah ya sauka. Shi yasa wato Qur'ani akwai daɗi mana, kaga bayanin duniyan nan daki daki, kaga bayanin kiyama ma daki daki. Baka je kiyama ba, amma comprehensive description about yawmal qiyama sai da Allah ya faɗi a Qur'ani. Ko baka je ba, amma duk an gaya ma abin da zai faru. Aljanna akwai kaza kaza, wuta akwai kaza kaza, siradi za a yi kaza, kabari akwai kaza kaza, duka. Kai kuma a duniyan ma wani abin da baka sani ba baka labari, har halitta sai da aka baka labari. Wani bayani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yake cewa idan mutum ya sadu da iyalinsa, da maninka da nata idan suka haɗu, ana ake samun kamanni na wuri kaza. Wallahi wanda suka karanta biology sun daɗe suna mamakin maganar manzon Allah. Shekara 1400 yana bayani a wace makaranta, suna mamaki. Ya ce kuma sai abin ya yi yawo cikin zuriya, shine ake samun kaga wani lokaci ka haifi wanda bai yi kama da kai ba, bai yi kama da matarka ba, bai yi kama da ƙaninka ba, bai yi kama da ƙaninta ba, bai yi kama da ƙanwarta ba, bai yi kama da ƙanwarka ba. Sai a ci a ina aka samu wannan? Karkai shakkun komai, a can zuriyar ku can shekaru da yawa ana aka samu wani. Allah yana so ya nuna aya ne. An gane wannan? Kar ma ka je kana zargin matarka, ba abin da ta yi, dan uwa musulmi, ɗanka ne. To irin waɗannan abubuwan za ka yi ta ganin su, mutum ya ƙara gaskata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ko abin da ya zo cikin Alƙur'ani mai girma. To shine malai ya ci gaba da bayani yake cewa kar mutum ya yarda ya haka. Duk wanda ya kafa kada asallaha ta'ala, ya saba wa Allah, wa ata baban kabiran min al-kaba'ir, sannan ya zo da ɗaya daga cikin manyan laifuka al-kaba'ir ɗin nan. Wartakaba jarimatan kubra, ya aikata laifi kuma babba. Wa kana min jumlati haula alladhina wasafahum Allah fi qawlihi subhanahu wa ta'ala. Wannan suna daga cikin jumla tattarin ruwan mutane, ko yana daga cikin jama'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su da cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna gayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna jannata wa la yuzlamuna shay'a. Shay'a. A dai duba dai, amma ku duba din dai. Eh, ku ƙara duba, wani ya duba Qur'ani kafin mu tashi. Allah ya saka da alkhairi. A duba wurin da kafin mu tashi. Kamar surati Maryam ne nan ko? Akwai can fatila din da ya faɗi. Eh, akwai fatila, amma na manta wata sura ce. Yadda aran mai faɗi akwai fatila. Amma wannan shay'a na surati Maryam ne, amma akwai kamanni ko? To Ubangiji ta'ala ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us sala. Allah ya ce sai muka maye gurbin su da waɗansu mamaya, su kuma aikin su shine adaa'us sala, suka wulaƙanta sallah. Yasa malamai suka ce in kaga an fara wulaƙanta sallah to al'umma ku za ta ruguje. Za ta ruguje. Duk unguwar da kaga matasa suna kiyaye sallah to ka jinjina unguwar za ta yi albarka. Amma in ka zo sallah ga tsofaffi ne suka fi yawa to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an shiga musiba. Ina matasan? Suna gidan ƙwallo. Ina ragowa? Suna layi suna sunuka. Ina sauran? Ai suna can da manya-manyan wayoyi a hannunsu, they are just watching pornography and indecent people. To kaga an shiga bala'i. Kuma waɗannan mutane za su zo suna cewa mu wallahi an danne mu, maƙiya sun danne mu. Ga maƙiya a cikin gida, husununa muhaddidatun min dakhiliha. Disruption din, declination din daga ciki aka samu kafin waje. Ai sai katanga ta tsage kadangare yake samun gurin shiga. Ba haka ba ne? To ai yasa Allah ya ce hatta jayayya ma karmi, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya ce da musulmai kada ku jayayya. Kuna yawaita jayayya kun ga za a samu ɓacin rai ko? To an samu ɓacin rai me zai faru? Fatafshalu, za ku watsi. Ko ba haka ba ne? Za a rarrabu, wannan zai nan, wannan zai nan. Ai ka'ida tunda Allah ya faɗa ka zai faru kawai. Sai Allah ya ce kuma kuna rarrabuwa, Wata zahabar yukum, Allah ce to ƙarfinku kuma zai tafi. Dan Allah ku kalli ayan, kar ai jayayya. Kenan factor na jayayya in ya faru, genesis na jayayya, abinda zai biyo baya shine za a samu rarrabuwa. In aka rarrabu kuma, dama ƙarfi kullum a wurin da aka dunkule ƙarfi yake. Idan aka rarrabu, ina ƙarfin? Wallahi in ka rantse ba za ka yi kafara ba. Kun san abin da sa kafiran duniya suke mara abin ga dama? Rarrabuwar mu. Duk inda ka faɗi wannan, ɗan ɗarika zai yadda, ɗan izala zai yadda, ɗan waye ma kowa sai ya yadda. A nan a wannan gaban dai ba mai shakku akan haka, zai ce gaskiya ne, saboda Allah ya ce kar ku jayayya. Hatta fa waɗanda ba musulman na ba, kafirai, sai da Allah ya ba mu misali da su: wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ka duba abin da Allah ya ce, kamar ba da mu ba. Ya ce waɗanda suka kafirta suna son junansu. Kalli Rasha, bala'in da Rasha ta haifarwa wancan ƙasa Ukraine, amma a rasa wanda zai mata magana, sai a yi kolwa kawai, sai a yi cacan baki a ƙyale ta. Sannan ita Ukraine din ma ko ma me ta aikata na barna, a rasa wanda za su yi ga tsakani, tunda dai akalla dai ai rai ne, ko rai ne, sai a duba ya za a kashe. Akwai mata, akwai ƙananan yara. We are not talking about whether they are Muslim or not, regardless of their religion. We are just talking about humanity and compassion of Islamic teaching. Tausayi na musulunci a matsayin mutum na mutum ya kamata a mutunta ya, kar a wulaƙanta shi. To ya za a je a kashe ƙananan yara? Ya za a kashe mata? Ba za a yi magana ba. To dalili saboda dukkansu a haɗaɗin nan su ne masu ƙarfi yanzu a duniya. Me ya ba su wannan ƙarfin? Haɗin kansu. Duk da saɓaninsu, Allah ce suna da saɓani, ta hasubuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Allah ce kana tsammanin su suna tare, Allah ce a zukatansu a rarraba suke. India suna bauta ne na gumaka, suna bin addinin Hindu, suna da wasu gumaka, su suka fara kawo aƙidar Trinity. Suna da Brahma, suna da Vishnu, suna da Shiva. A nan Christianity suka samo bayanin Godfather, God wane ne, God wane ne, Trinity ɗin nan. Ka je ka trace din history, za a ga wannan bayanin. To su kuma mutanen China suna addinin mene? Buddha, Buddhism ko Buddhism, ya danganta da ake pronouncing. To in ka cire waɗannan, sai kuma ka dawo yawancin ƙasashen Turawa suna Christianity, Gabas Tsakiya kuma musulmai ne. In ka zo Afirka ta Yamma kuma musulmai su suka fi yawa. In ka je Afirka ta Kudu kuma da yankunan nan, za ka samu Afirka ta Tsakiya akwai musulmai, akwai kuma maguzawa, akwai kuma kiristoci. In ka je Asia kuma, in ka cire waɗannan ƙasashen da na kawo, irin su China, irin su waye, su North Korea, su South, su Japan, su waye, duk ragowar yawancin ƙasashen za ga na musulmai ne. Malaysia ƙasar musulmai ne. Indonesia kuma duk duniya ba inda ya fi su yawan musulmai duk duniya. Saudiya kuwa nan musulunci ya zo, amma Najeriya mun ninka musulman Saudiya aƙalla kashi uku, biyu zuwa uku yawan mu. To amma yan musulmai, me yasa ake man haka? Dalili, a rarraba muke. Yau idan Amerika ta yi ɗamarar shiga Iran, za ta kace-kace da Iran da goyon bayan yan uwanta kufa, ba abin da zai faru. Me dalili? An riga an samar da shamakin da ko daga wurinmu ko daga wurinsu wanda zai hana mu taimaki ƙasa. Daga cikin shamakin shine ba za ta faɗa ba sai ta gamsar da duniya cewa ina faɗa da 'yan ta'adda ne, sannan kuma ko ba komai ko ahli sunna, wannan ƙasar ba taku ba ne, ta 'yan Shi'a ne. Iya wannan shamakin guda biya isa kawai, ba sai an ƙara na uku ba. Kowa zai sai dai riƙa buɗe yana ce kai, yau fa an kai wa Tehran hari, kai Turawa suna tsiya, sai dai 'yan Shi'an ne su ma suna da nasu. Shikenan an gama. Gobe kuma ba fata ban za ka kai wa Qatar hari ko Bahrain, sai an gama gamsar da ku 'yan ta'adda ake nema, ana neman ISIS ne, ana neman kaza ne, sannan sai a ce muku kuma waɗannan mutanen nan ne tushen salafiya, nan ne tushen kaza kaza kaza. To su kuma yan Shi'a za ma sai ba ma dama ba ruwanmu da yan salafiya, ai waɗannan mutanen ai da su da waɗancan ma duk ɗaya suke. Sai gana ta rusa, sai a ce ta ai mutanen nan sun shiga Qatar, sai abin da hali yayi. Can kuma ba fata ba nake mana ba, ina ba misali ne. In an gosa a Senegal kuma sai a ce me suke, ya ce ai wannan garin sufaye ne, rabu da su kawai. Ko ba haka ba ne? Duk wanda ba sufi ba ko bai da aqida ɗariƙa kaza da sauran, sai a ce rabu da su, ai dama su ma ɗin kaza da kaza da kaza da kaza. Amma shi ya manta shi wannan da yake yaƙa kuma shi kuma cewa inna Allah salisu salasa. Ko ba yana yaƙa saboda addini ba ne, ku ne dukan ku baya su. Da kai da kake ganin kai ne kake kan tafarki madaidaici, da wanda da ake gani ya karkace, da wancan da ake gani shi ma ya ɓace, duk ya haɗa ku, yana ganin in ya samu dama zai rusa ku. To.
Irin waɗannan shine dalilan da yasa tattalin arziki duk da baraka in ka je bashi wurinsu za ka je ka yi bashi. Tsarin karatu a wurinsu ake tsara duniya take koyo. Tsarin siyasa nasu ake karɓa duk duniya ta koya. Kai har tsarin harkar tsaro, harkar kaza kaza kaza, ɗaiɗaikun ƙasashe ne suka daddaure wa zuciya suka shigar da al'adunsu da addininsu. Amma yawanci irin ƙasashen da aka mana colonial abin nan haka, za ga yawanci sai dai kai a matsayinka na jami'in tsaro kishin addini ya sa ka rinka kishin addinin ka ce. Amma duk abubuwan da turawan suka bari shine aka bari. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace. Saboda haka yan uwa musulmai, kun ji abin da shari'a fa take bayani a kai. Sai suka dawo suna bin kawai son zuciyarsu, wata ba'u shahawa, suka koma suna bin sha'awa sha'awansu. Kun ji fa abin da Allah ya ce, da an wulaƙanta sallah kuma sai bin sha'awa. A to baka wurin sallah kana ina? Karatu ma irin wannan. Yanzu da nake karatun nan, da zan sanar ko da kuskure ne in sanar a lasfika na in ce Alhaji wane ko mai girma wane ya kawo ziyara masallacin, amma da Allah jama'a ku yi haƙuri, sai dai abin da ya zo da shi ba shi da yawa, 5,000 ne kawai ce zai bayar. Amma sai an yi sallar isha ya ce zai bayar. To kaga in mun yi sa'a dai mu na ciki din ma a dan ban mu dai mu samu sahu sosai. Cika zai ko ba haka ba? Saboda zai ba da kudade. Amma da yake ana cewa ne Allah ya ce annabi ya ce, idan wani ya ce kawai ni ko a waya ma zan saurara, shi ya ɗauka a waya ana iya zama malami. Ai ba zai taɓa zama ka zama malami. Ka zo ka zauna sai ka fi samun darajar ilimi. Zauna a ƙasa a cikin ɗakin da ya fi kowane daraja, shine ɗakin Allah, masallaci. Zauna a gaya ma Allah ya ce annabi ya ce, wannan ɗin sai ya fi sa ka samu. Kuma kana taka da ƙafafunka, mala'iku suna roƙa ma gafara, sannan kana takawa akan fuka-fukan hadisai ingantattu. Wancan kuma ba za ka samu kamar wannan merit ɗin ba. To yana da kyau gaskiya mu lura da wannan. Minti 30 ne fa zuwa 40 shikenan kowa ya tafi gida. Allah ya ce fa sawfa yalqauna gayya, da sannu waɗannan za su haɗu da wato mummuna azaba. Wasu sun ce gayya wani kwari ne a cikin jahannama. Allah ya ce illa man taba, yayin istisna ya ce sai wanda ya tuba. Kun ga daga nan za ku gane rahama irin na Allah. Illa man taba wa amana wa amila salihan, sai wanda ya tuba yayi imani na gaskiya yayi aiki kuma na gari, fa ulaika yadkhuluna jannata, waɗannan da sun za su yi ga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, ba za a cutar da su da komai ba. An fahimta ko? Allah ya samu dace. Sai ya ce wa an Sa'ad bin Abi Waqas qala radiyallahu anhu sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an qaulillahi azza wa jalla fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, cikin suratul Ma'un kenan. Sa'ad bin Abi Waqqas yana daga cikin wanda aka musu bishara da aljanna, yana daga cikin mutum 10 da aka musu bishara da aljanna. Su waye mutum 10 da aka musu bishara da aljanna? Akwai Sayyidina Abubakar Siddiq, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Uthman, akwai Sayyidina Ali, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Abu Ubaidah bin Jarrah, akwai Sa'id bin Zaid, haka ne ko? Akwai Zubair bin Awwam, akwai Talha ibn Ubaidillah. Ina fata an fahimta. Waɗannan suna daga cikin wanda aka musu bishara da aljanna. In akwai wanda ba ambata ba shine Abdurrahman bin Auf. Mutum 10. Haka ne? Dukka an musu bishara aljanna za su shiga. A aqidar mu dukka aljanna za su shiga. Akwai wanda su kuma daidai ko aka musu bishara, kamar Bilal bin Rabah. Manzo Allah cewa na ji karan takalminka a gidan aljanna. Ita ko Nana Fatima ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gab da zai bar gidan duniya, da suka gana suna tattaunawa da ita, sai ce ta zo zai gaya mata wata magana. Na Aisha ta rawaito hadisi, ka gane kyakkyawar alaka tsakanin Ahlul Bait Rasulullah. Ta ce na ga suna ganawa sai na ga Fatima ta fashe da kuka. Sai manzo Allah ya ce a daina kuka, kawo kunnanki. Sai ya gaya mata, sai ya ga tana dariya. Shikenan sai ta tafi. To sai na nashi take cewa me kuka tattauna da manzo Allah? Ta ce a ni ba zan gaya miki sirrin abin da muka yi da baba ba. Da manzo Allah ya bar gidan duniya ta ce to yau zan gaya miki wannan matsayin. Kaga yadda darajar magana take. Can ta rufe saboda wani dalili nata, ma'ana cewa a'a ba za ta faɗi ba. Yanzu kuma tunda baya gidan duniya to bari ta gaya mata. Shi kin ga da kika gaya mun magana na ya fashe da kuka cewa yi bayan ya bar gidan duniya a cikin zuriyarsa ni ne farkon wanda zan riske shi. Sannan da ya mun magana kuma ya dariya cewa ki ya haƙuri, ba za ki farin ciki ba tunda Ubangiji ta'ala ya sanar da ni cewa ke ne shugaban matan aljanna. Hadisi akan ita ce shugaban matan aljanna gashi nan cikin Bukhari ko Muslim.
An fahimci wannan ko? To kaga ai kaga yaqinatan kenan Fatima yar aljanna ce. To Nana Aisha fa yar aljanna ce. Da wani dalili? Dalilan Qur'ani da dalilan hadisai. Su ma zuriyar manzo Allah din ɓangaren iyalansa, ɓangaren ƴaƴa da jikoki, dalilan Qur'ani da dalilan hadisai. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Allah ya fi cancanta mu girmama akan karan kanmu, inji Allah. Ku girmama annabi fiye da kanku. Kuma sai Allah ya ce matansa kuma iyayen mu'mine ne. Duk mai jin mu'mini ne, to matan manzo Allah iyayensa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamula minar rijal kasiran, da yawan mazaje mutanen kirki ne, kammalallu ne. Yace amma mata ba wanda suka zama kammalallu, sai ya faɗi adadin. Yace waɗanda suke kammalallu a mata ba su da naƙasu a cikinsu. Yace akwai Fatima binti Rasulullah, ya ce akwai Khadija binti Khuwailid, matarsa kenan, ya ce akwai Asiya binti Muzahim, sannan ya ce akwai Maryam binti Imran. Da ya tayi sai ya ce amma misalin Aisha a cikin mata, ya ce kasari ala sa'ir da'a. Da wannan wasu malaman suna suka kalla hadisi suka ce to wannan nuna kenan Aisha ta fi raguwar matan daraja. Wasu kuma malaman suna suka ce a'a, Khadija ce ta fi daraja, sannan ta biyu kuma sai na Aisha. Sai ya ce darajar na Aisha a cikin mata shine kamar sarid akan sauran abinci. Su Larabawa sun san sarid abinci ne da ake haɗa shi kamar gurasa, a yi mata miya, ga tsoka zuku-zuku a ciki. Ya ka gani dan uwa musulmi? Yanzu a haɗa da busasshiyar gurasa? To haka ake nufi darajarta. Sannan Ibnu Sa'ad a cikin at-Tabaqat ɗinsa ya kawo cewa sai da Allah ya nuna wa manzo Allah yanayin siffa na Aisha a gidan aljanna sannan ya aure ta. Sannan kuma ga ayoyin Qur'ani cikin suratul Nur, ayoyi wajen 10 Allah yana bata kariya. Sanadinta ma sai da Allah ya yi alkawarin zai azabtar da wani daga cikin bayi, ya ce ba zai yafe mai ba. Sanadin na Aisha shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Allah ya ce wannan da ya jagoranci mata kazafi shi ne ba zan yafe mai ba, inji Allah. Darajar nan nata ƙarami ne? Ba ƙarami ba ne. Ita ce kuma yar gidan babban aminin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce wanda Qur'ani ya fi sauka a ɗakinta. Ita ce wanda manzon Allah ya bar gidan duniya akan kafafunta. Ita ce wanda daidai ɗakinta inda aka binne manzala da mumbari nan ne raudan min riyadil janna. An gano waɗannan bayanan? Wannan kaɗai ya yi suka gane darajar da Nana Aisha take da shi. Haka sauran matan su Hafsa, haka su Zainab. Ita ko Zainab gaba ɗaya ma, saboda kun san Zainab ɗin biyu ne, akwai Zainab binti Jahsh, akwai binti Khuzaima. To Zainab binti Jahsh ita saboda tsabar darajar da ta samu shine Allah ne ya ɗaura aurenta daga sama. Na Allah, ko muna a nan duniya aka ce ga wata mata a unguwarku shugaban kasa ne ɗaura aurenta, har wani doro za ka rinka yi, ai ya ta shugaban kasa ne ɗaura aurenta. Ba haka ba ne? Saboda it's a merit, it's a privilege thing. To wannan fa ba magana a'a manzo Allah ne ɗaura auren ba, a'a. Bayan Zaidu ya sake ta ta gama idda, sai Allah ya ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Da Zaidu ya gama buƙatar sai sake ta ya rabu da ita, sai Allah ya ce sai muka daura ma aure da ita. Malaman tafsiri suka ce Allah ya kira mala'iku ya ce ku shaida na daura auren Zainab da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan suka zo ana irin kishi irin na iyayen mu ne, ka san kishin su ba irin na matan mu ba ne. Mu matan mu dan ba suke suna kishi. Ban ce ba matata ba, dan kar wani ya kai mata wannan bayani ce ta ce malam ka je ka ce muna dambe. Zahiri yawancin matan dabba suke ko? To amma ban zai baka mamaki, ina nashi ta zo tana faɗi tana cewa ni dai na gode Allah, ni ne wanda manzo Allah ya aura, ni ne kaɗai budurwa. Sauran matan su ji kai amma ya kika mana ka su ji ba su ji daɗi ba, saboda su zaurori ne aka aure su. To Zainab ta ji wannan sai ranta ya bashi, ta leko ta ce alhamdulillah ni ko na gode Allah, Allah ne ya daura aure na daga sama, ya ta koma ɗaki. Ta san a nan wurin na Aisha ba ta iya cewa komai ba. Kaje da ake kishi. Ita ko Hafsa ta ce ita ko ita take wa Allah godiya, ita da manzo Allah ya sake ta, Allah ya aiko sako ya ce a gaya manzo Allah ya koma da ita, inna ha sawwama qawwama, matarka ce a aljanna kuma tana da yawan sallah da azumi, ka koma da ita. Allah ya ce a mai da ita. Ita ba dan adam ne ya bi kwanta ba. Kai Allah wani hikima. Yanzu dan Allah yan uwa musulmi muna son rufa kan mu asiri, waɗannan mutanen za mu rinka zagi. Tsakaninmu da Allah mu yi adalci, ba magana wani ra'ayi ba. Da sunan wata aƙida mu kama zagin waɗannan, a ce kuma addini muke, lada muke saurin Allah. Dan Allah yan shi'a ku yi haƙuri, ban ce akwai sa masallacin ba, in suna jiwa don Allah su yi haƙuri su daina.
Ku yi haƙuri, mun tsaya gaban Allah za ku ce ƙaunar ku muke. Wallahi, wallahi zagi mutum ba zai saka samu aljanna ba. Zagi ba gumaka fa. Allah ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmi. Allah ce ku daina zagin abin bautar wasu, sai su zagi Allah da zalunci ba su sani ba. In har Allah ya hana a zagi allolin wasu dan kasa zagi Allah, yaya za a zagi sirkan annabi da abokan manzan Allah? Ta yaya? Haba, wani irin aƙida ce wannan? Duk abin da kake hasashe ka ce sun yi kaza, sun yi kaza, ya aka yi Qur'ani bai faɗi ba? Ko ba ka bai wa musulmai? Ya aka bai zama tushen aƙida mu dole sai mun imani da wannan ba? In ka ce hadisi ne, ba ka samun hadisai a cikin naka da namu da suke nuna mutanen kirki ne, ka ɗauki wannan man ka bar hadisin da ya nuna ba mutanen kirki ba ne, sai ka ce wannan bai da inganci. Ko dole sai ka tozarta su? Kuma kai ba za ka tozarta mahaifinka ba. Yanzu mai wani aƙida zai yadda ce babansa bai da kirki? Zai yadda ce malaminsa ba mutum arziki ba ne? Ai shi ma ba zai so ba, domin wanzami ba ya son jarfa. Yau kun je da karatun yake. Allah ya samu dace. Ya ce na tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam menene ma'anar fawailul musalli, lalle narkon azaba ta tabbata ga masu sallah, alladhina hum an salatihim sahun, waɗanda suke rafkana a sallarsu. Qala, sai manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, humul ladina yu'akkirunaha an waqtiha. Haka ne ko? Humul ladina yu'akkirunaha an waqtiha, su ne wanda suke jinkirtawa daga barin lokacinta, su ne wanda azaba ta tabbata gare su. Allah ya sa mu gyara, mu daina jinkirta sallah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafa, Allah ya yafe mana, Allah ya mana albarka, Allah ya wa zuriyar mu albarka. Yadda muka taru Allah ya tara mu gidan aljanna. Wannan unguwa ta mu Allah ya kara mata albarka, wannan gari namu Allah ya kara mai albarka. Muna addu'a shugabanni, zaɓe da za a yi a gaba, Allah ka haɗa mu da shugabanni na gari, waɗanda suke kai kuma Allah ya samu wanye da su lafiya. Ya Allah, ka yafe mana zunubanmu, ka yafe wa iyayenmu, ka yafe wa malumanmu. Allah ka biya mana bukatunmu duniya da lahira. Abinda muka yi na kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.